Jerin 'yan wasannin da suka lashe ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kyautar Player of the Month na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tunda aka fara wannan season ɗin daga watan wannan August kenan zuwa watan Disamba. So ga sunan kamar haka, kamar yadda kuke gani. A watan August ɗan wasa Kylian Mbappe ya lashe, watan September ɗan wasa Kylian Mbappe shi ya sake lashe wannan Man of the Match na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai kuma watan October ɗan wasa Arda Güler shine ya lashe wannan kyautar. Idan muka dangana watan November kuma, ɗan wasa Kylian Mbappe shine ya sake lashe wannan kyautar. Sai kuma watan Disamba ɗan wasa Thibaut Courtois shine ya lashe kyautar. Waɗannan su ne wannan kyaututtukan Man of the Match guda biyar da aka lashe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tun da aka fara wannan season ɗin. Dan wasa Kylian Mbappe shi kaɗai ya lashe guda uku, ɗan wasa Thibaut Courtois ya lashe guda ɗaya, sai kuma ɗan wasa Arda Güler ya lashe guda ɗaya. Magana ta gaskiya, ni wanda ya fi burge ni a cikin su shine na ɗan wasa Thibaut Courtois nan. Ya yi deserving a bashi fiye da ɗaya ma, ya yi abubuwa sosai a wannan season ɗin ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duk da sauran wasannin ma Real Madrid ba ta iya kawowa, amma kuma ya yi ƙoƙarin da idan ba wannan ƙoƙarin ba za a ci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwallaye fiye da haka. So Thibaut Courtois, magana ta gaskiya, shi ma ya cancanta, kuma ya burge ni da aka ce shi ne ya lashe na ƙarshe a shekara ta 2025. Waɗannan su ne, Allah ya sa mu dace.